Watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan March, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka, kuma a wannan lokaci mai albarka. Muna kitabu tafsir, tafsir suratul Tauba, babin da yake magana akan faɗin Allah ta'ala:
قاتلوا أئمة الكفر.
Faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب قوله تعالى: فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا زيد بن وهب قال: كنا عند حذيفة فقال: ما بقي من أصحاب هذه الآية إلا ثلاثة، ولا من المنافقين إلا أربعة. فقال أعرابي: إنكم أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم تخبروننا فلا ندري، فما بال هؤلاء الذين ينقرون بيوتنا ويسرقون أعناقنا؟ قال: أولئك الفساق أجل، لم يبق منهم إلا أربعة، أحدهم شيخ كبير لو شرب الماء البارد لما وجد برده. باب قوله: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن عبد الرحمن الأعرج قال حدثنا أنه قال: حدثني أبو هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يكون كنز أحدكم يوم القيامة شجاعا أقرع. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن حسين عن زيد بن وهب قال: مررت على أبي ذر بالربذة فقلت: ما أنزلك بهذه الأرض؟ قال: كنا بالشام، فقرأت: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. فقال معاوية: ما هذه فينا، ما هذه إلا في أهل الكتاب. قال: قلت: إنها لفينا وفيهم.
Na'am. Malam shi Allah ya faɗa a cikin suratu At-Tauba: faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum. Ku yaƙi jagororin kafirai, ana nufin mushrikai kenan, waɗanda suka warware alƙawari, suka yi suka a addininku, suka ƙaryata annabinku, suka munanta wato hukunce-hukuncen Allah. Shi yasa aka sa musu wannan suna na a'immatul kufri, saboda waɗannan mugan ɗabi'u duk wanda yake yin sa to jagora ne a cikin kafirci ma. Warware alkawari da aka yi tsakaninsu da annabi alaihi salatu wassalam. Abu na biyu, at-ta'nu fi din, suka a cikin addini, ɓata addini, nuna cewa addinin musulunci ba daidai ba ne, da kuma sifanta shi da ƙarya, da kuma ƙaryata shi annabin da ya zo da shi wannan addinin ƙarara a fito fili a ce ƙarya yake yi, da kuma sanya hukunce-hukuncen Allah cewa hukunce-hukunce ne na zalunci. A ce mutum zai iya buɗe baki ya gaya wa annabin Allah cewa hukuncin da Allah ya aiko shi da shi hukunci ne na zalunci, har iya kafirci ya ƙare akan wannan mutum. Mai hankali mai tunani ba zai iya buɗe baki ya faɗi wannan magana ba. To amma tun da a'immatul kufri ne su, kafirai ne, mushrikai, jagorori a cikin kafircin, daidai ne su faɗi wannan, tun da abin da ya mai da su a'immatul kufri ɗin kenan. To shine Allah ya ce masu irin wannan ɗabi'a ku yaƙe su, ru'asa al-kufri wa qadatuhum, ku yaƙe su, kar ku bar su su ci nasara a kanku. Ba su da alƙawari, sannan suna rantsuwa akan ƙarya.
Ba sa yin gaskiya, ba za su faɗi gaskiya ba. Ya ce innahum la yufuna biha, ba sa cika alƙawari, ba sa cika rantsuwa. Shine innahum la aymana lahum wa in sadarat minhum, koda ko sun yi to wallahi ba za su cika ba. Wannan yake nuna kamar yadda malamai suke bayani, duk mutumin da baya cika alkawari ko kuma yakan yi rantsuwa baya cika rantsuwar, to yana sifantuwa da sifa ta kafirai. Malaman Hanafiya sun kafa hujja da cewar da Allah ya yi innahum la aymana lahum, to kenan wato shi kafiri ba shi da wata rantsuwa, kar a yadda da rantsuwar kafiri, saboda ai Allah ya ce innahum la aymana lahum, kenan yana nufin yaminul kafir la takunu shar'iyya, rantsuwar kafiri ba za ta zamanto shari'a ba. Don kafiri ya zo ya ce ma wallahi tallahi, ko kafiri ya zo ya ce ma ya rantse da girman Allah ko wani abu makamancin wannan, to babu Allah ba ruwansa da wannan rantsuwar, kuma ba a lissafa cikin rantsuwa ta shari'a a mazhabar Hanafiya. Imamu Shafi'i sai ce a'a, ana itibari da rantsuwarsu saboda ai Allah ya ce wa in nakathu aymanahum, in suka warware rantsuwarsu. To da Allah bai karɓi rantsuwarsu ba, da Allah bai yadda da rantsuwarsu ba, zai ce wa in nakathu aymanahum, in suka warware rantsuwarsu. To abinda ake nufi kenan, suna iya yin rantsuwa amma ba sa cika rantsuwar. Da za su yi rantsuwar su bi rantsuwar, eh Allah ya yarda da rantsuwar, to amma ba sa cika rantsuwar. Shi yasa ya ce wa innaka su aymanahum wa hamu bi ikhrajir rasul fa hum bada'ukum awwala marra. Ko sun faɗa kar ku gaskata su, dan ba sa cikawa, ba su da aminci kwata-kwata, iya cin amana da abin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kawo hadisin Muhammad bin al-Musanna, shine al-Anazi az-Zamin ake ce da shi, daga malaminsa Yahya shine Ibn Sa'id al-Qattan, daga Ismail ibn Abi Khalid, daga Zaid bin Wahab al-Juhani, Abu Sulaiman mutumin Kufa ne, daga yake cewa kunna inda Huzaifa, wata rana muna wajen Huzaifatul Yamani ko Huzaifa ibn Yaman, sai ce dangane da wannan aya din faqatilu a'immatal kufri ɗin nan, sai Huzaifa ya ce ai ma baqiya min ashabi hadhihi al-aya illa thalatha, waɗanda Allah yake magana da su akan wannan aya a yau lokaci yayi nisa, ba wanda ya saura a cikin su sai mutum uku, ba wanda ya saura wato sai mutum uku. Riwaya ta zo daga Imam Tabari ta hanyar Habib ibn Hassan daga Zaid ibn Wahab, ya ce muna wajen Huzaifa ya karanta wannan aya faqatilu a'immatal kufr, sai ya ce ma qutila ahlu hadhihi al-aya ba'd, lakin waqa'a inda al-Ismaili, inji shi Imam Tabari kenan a riwayar Ibn Uyayna daga Ismail ibn Abi Khalid, ma baqiya min al-munafiqin min ahli hadhihi al-aya, a cikin munafikai da Allah yake nufi na waɗannan ma'abuta wannan aya babu abin da ya saura in ba mutum uku ba. Da Allah ya daɗa cewa a can la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum, kar ku riƙi maƙiyina kuma maƙiyinku auliya'a, su ne ake nufi illa arba'a a nan.
Sai mutum huɗu. A wannan hadisin na gabanmu, a kafiran da suka saura mutum huɗu, mutum uku, munafukai mutum huɗu ne a iya saninsu, wanda suna nan su ake nufi a wannan lokaci da Annabi ya karantar da aya. Sun tafi, masu mutuwa sun mutu, masu tuba kuma wato sun tuba. Sai ce faƙala a arabiyun innakum, sai wani mutumin ƙauye sai ke cewa, afwan, Hafiz Ibn Hajar ya ce ba a faɗi sunan waɗannan mutane ba, ya yi bincike bai gano sunan suwaye cikin munafukan ko cikin kafiran ba, shi yasa ba a faɗe su ba. Sai wani mutumin ƙauye shi ma da ba a san waye ba ya ce, ku sahabban Muhammadu, innakum ashabu Muhammadin, ku sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, tukhbiruna, kuna ba mu labari, kuna kuma gaya mana. Fala nadri fama balu haula'i alladhina yabquruna buyutana. Wato yana suka ne cewa kun ce Allah ya ce, kun ce annabi ya ce, kun ce kaza, kun ce kaza, amma ba mu sani ba su waye suke zuwa wato suna buɗe mana gidajenmu ko suna fasa mana gidajenmu. Irin wato zagi ne yake so ya yi, ya ce cewa sabon annabi barayi ne, tunda munafiki ne. Allah sauƙi. Yabquruna buyutana, abin da ake nufi yanquruna buyutana wa yasriqun, ka gani?
Alaƙa.
Suna mana sata. In an ce a alaƙana, suna sace mana abubuwanmu masu tsada. A alaƙana suna mana satan abin da yake mafi tsada a cikin dukiyarmu. Allah ya sauke.
Wata mutum wani ta masa zafi.
Na'am?
Wata gwada ta masa zafi.
Eh, tunda Eh, munafiki ne, bari ya samu shi ma bakar magana da zai cusa.
Munafiki ne.
Haka suke damu an munafikai. Shi munafiki damun kuna zaune zai gaya ma bakar magana, yana da manufa kuma a cikin abin da ya gaya ma. Suna mana sata. Qala ulaika alladhina
Ulaika al-fussaq.
Ulaika al-fusaq ajal lam yabqa minhum illa arba'atu ahaduhum shaykhun kabir law shariba al-ma'a al-barid lama wajada bardahu. Sai ce sai Huzaifa sai ma shi ma sai ya ce eh ba komai, sai mai masa amsa da yanda zai fahimta. Ya ce duk wanda yake sata, inda mutum yana sata yana fasa gidan wani, ai fasiki ne, fasiki ne. Ajal na'am, ya ce ya daɗa maimaita, lam yabqa minhum illa arba'a, ba wanda ya saura cikin kafiran da aka faɗa sai mutum huɗu. Ɗaya daga cikinsu babban mai shekaru ne da yawa, shehun kabir, ba a san sunansa ba. Tsufansa ta kai ga in ya sha ruwa ba zai ji sanyin ruwan ba, ya gama jin daɗi a duniya.
Sani.
Na san akwai lokacin da za ka zo, Allah ya ba mu imani ya ba mu lafiya, abin da ake yin sa a ji daɗi ma ba za ka ji shi ba.
Gaskiya ne. Saboda tsufa da
Saboda tsufa da shekaru. To idan Allah ya so ya yi wa mutum kamun talala, yakan iya yi masa wannan, ya bashi ya daɗe a duniya, ya haramta masa jin daɗin duniyar.
Ko ba imani.
Kuma ba imani. Shi ne muhallin shahid. Kun gane kuwa? Idan Allah ya so ya yi wa mutum kamun talala, sai ya barka ka daɗe a duniyar baka da imani, sannan kuma ya haramta maka jin ɗanɗanon duniyar.
Kamun.
Yanzu ka duba wannan ruwan sanyi, in ya sha baya jin daɗin ruwan sanyi. Inda zai ci abu mai ɗanɗano ba zai ji ɗanɗanon ba. Yanzu a kwanta a yi bacci a ji daɗin bacci, shi ba zai ji ba. Amma ga shi nan dai a duniya ga ba lada, sai zunubi da yake ta tattarawa, a kuma baya jin daɗin duniya ga baki ɗaya.
Ko ga azaba tana jiransa.
Kuma ga azaban mutansu tana jiransa.
Kiyaye.
Ya ilahi ya Allah, Allah ka raba mu da mummunan kamu. Ana nuna wani mutum, wani shugaban ƙasa a cikin ƙasashen nan da ya rashin kirki, ya cutar da mutane, babu irin bala'in da bai musu ba. Na manta shugaban ƙasar wace ƙasa ne wanda suke faɗa da musuluncin nan. Wallahi malam, aka nuna hotonsa yanzu,
India.
ko Indiya ne ko ina ne
India.
malam, da aka nuna hotonsa malam bai da daɗin gani. An yi shugabancin, an yi suna a duniya, an yi mulkin, an yi menene, amma lokacin ya ƙure, wato lokacin ya ƙare. Idan ka gan shi ba za ka taɓa tsammani ya taɓa rayuwa ya ji daɗi a rayuwarsa ba.
Kuma Allah tsawaita masa rayuwarsa.
Kuma Allah ya tsawaita rayuwar, gashi ya kasa mutuwa, gashi kuma babu alamar ni'ima da haske a tattare da shi kwata-kwata. Komai ya ƙare. Za ka iya zuwa a ganka cikin ni'imar a zahiri, ana ganin kai baka jin daɗin ni'imar. Malam, akwai lokacin da mutum fa zai zo wallahi Allah Allah yake ya mutu, saboda shi a tunaninsa in ya mutu zai samu sauƙi. Akwai lokacin da ita kanta duniya za ta yi maka ka kasa jin daɗinta gaba ɗaya, kawai ka mutu ɗin abin ne kama ka je ka tafi koma menene, amma ba su san me za su tarar ba ne. Ko mun rashin daɗin duniya, wallahi ga kafiri, ga ɗan wuta, to aljanna ce a gare shi wanda yana duniyar.
Aljanna ce gare shi. Babba.
Wallahi duk wanda tsautsayi ya sa ya mutu ya tafi ba a seti ba a matsayin kafiri ko munafiki ko mushriki, ai yayi asara ai.
La tamutunna illa wa antum muslimun.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka ba mu kyakkyawan cika. Aya ta gaba Allah yake cewa yana magana ne akan mutanen da suka tara dukiya ba sa ba da zakka, masu tara arziki, masu taskance dukiya ba sa ba da zakka. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce waɗanda suke taskance zinari da azurfa ba sa ciyarwa saboda Allah, sun taskance ba sa bayarwa, ba sa ciyarwa saboda Allah, ba sa ba da zakka, to kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Lallai duk wanda ya tara bai bayar ba, to Allah zai masa uquba. Ya ce az-zahab wal fidda yana nufin naqadaini, amma ayar ba tana nufin kuɗi kawai ba. Da wanda ya tara amfanin gona baya bayarwa, da wanda ya tara dabbobi baya bayarwa, da wanda ya tara kadarori baya bayarwa, da wanda yake harkar kasuwa yana ta hada hadar kuɗi baya lissafi ya rinka cire zakka, duk hukuncinsu ɗaya. Kuma komin sallarsa, komin azuminsa, ƙin ba da zakkan nan yakan tabbatar da mutum ya shiga wato a wuta. Allah ke. An ware kuɗi ne, an ce azhab wal fiddata, saboda kusan kuɗi da su ake yin komai, kuma harkar kasuwa kuma su ne asali. To shi yasa aka ce masu ɓoye su ba sa bayarwa. Abdullahi Ibn Umar ko Umar ibn Khattab yake faɗa: ayyuma malin uddiyat zakatuhu falaysa bikanzin. Duk dukiyar da aka bayar da zakka to baya cikin wannan alkanzu da Allah ya ce zai azaba wa ma'abotan dukiyar. Komin yawan kuɗin mutum, dukiyarsa, in dai yana bayar da zakka to shikenan, falaysa bikanzin wa in kana madfunan fil ard, ko da an binne shi ne a bayan ƙasa, a cikin ƙasa. Duk dukiyar da kuma aka tara ta ko ba a binne ta ba, daɗin Ana cewa binnewa saboda da su bankin su ƙasa ce, bankin su ai rami ne. Mu ko yanzu kanzun mu shine bankuna ko su da tono ake yi a rami sai a zuba arzikin, a gyara a zuba, a rinka ɗiba ana amfani da shi. To mu ko yanzu a bankuna ake zuba su. To duk dukiyar da aka ajiye ba a bayar ba, ba a bayar da zakanta ba, to kanzu ne. Kuma wannan dukiyar ita ce za ta zama makamashi da za a rinka yi mutum azaba ranar tashin alƙiyama. Wasu suna cewa dukkan wani almalul kasir, dukiya mai yawa, in kuɗi yayi yawa, in dukiya ta yi yawa, ta yi yawa sosai aka tara ta, to ana ce da ita kan alkanzul mazmum, abin zargi ne, wa in uddiyar zakatu, ko da wato an bayar da zakata. Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, waɗanda suke tara zinari da azurfa, saboda annabi wataran ya aibanta tara dukiya, ta tara dukiya haka kawai mutum ya ta tara dukiya. Tabban lil zahabi, tabban lil fidda, tabban lil zahabi, tabban lil fidda, tabban lil zahabi, tabban lil fidda. Haka annabi ya ta faɗa yana maimaitawa. Sahabbai abun ya tsananta gare su, suka ce ya Rasulullahi, ya muka ji kana cewa azaba ta tabbata ga mai wato zinari da azurfa, tara zinari da azurfa. Suka ce me ya faru? To in dai haka ne, wace dukiya za mu yi amfani da ita ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abin da ya kamata ku tara da yawa ba dukiya ba ne ba, lisanan zakiran wa qalban shakiran wa zawjatan tu'inu ahadukum ala dinihi. Harshe mai yawan ambatan Allah, zuciya mai godewa Allah, da matar da za ta taimaki ɗayanku akan addininsa. Wannan shine ya kamata ku fi mai da hankali a kai, ba ku ƙarar da rayuwarku akan tara dukiya ba. Wannan fa ana maganar hatta wanda aka bayar da zakkan. Innama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyarku da 'ya'yanku za su zama tuwa fitina gare ku. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Tabbal lidhahabi tabbal lil fidda. Lokacin da dukiya yawan ta yayi yawa, ko da ka cire ma hakkin Allah, akwai ɗauke ka daga bin Allah. Za ta shagaltar da kai, za ka yi tabautarta ne haka mutu. Ita dukiya iya yawanta, iya yawan nauyin da yake kanka a kanta. Yanzu mu ɗauki an ma fitar da hakkin Allah ɗin, amma za ta shagaltar da kai ta hana ka ambatan Allah. Wataƙila ta sa maka girman kai, wataƙila ta sa maka rinƙa jin ku kuka fi kowa, wataƙila kaza, wataƙila kaza. Kuma misali ɗaya za ka duba, duk wanda Allah ya jarabe shi da tarin dukiya da yawa, to baya iya zama cikin mutane ma. Haka ne, wanda ya tara dukiyar ta kai matsayin dukiya, to ba za ka gan shi a masallaci irin yadda kake zama a masallaci ba. Ina so ne justify abin da annabi ya faɗa ne, aibanta tara dukiya din. Shi dai da wahala ka gane ma a wani masallaci ke sallar juma'a, zai wahala. Wasu ma wallahi ba sa yi. Kuma da wahala ka gan shi yau gashi a wata makaranta yana zaune yana jin ilimi, saboda bai da wannan lokacin. Yanzu koke-koken da ake kawo mana yawanci a wajen fatawa da tambayoyi da waye, da yawa yanzu matan manyan mutane masu dukiya da suka tara ba su da ma lokacinsu gaba ɗaya. Rayuwa ma da iyalin mutum, ya zauna da iyalinsa da 'ya'yansa, ba shi da lokacinsu. Wannan ta kai ga sai ka ga yanzu ɗa yana wahala kafin ya ga ubansa, saboda ubansa ya zama hamshakin mai kuɗi, ba ya da lokacin zama da shi, bai da lokacin ganinsa. Shi baya zama a cikin mutane a gida, a ga ana hada-hada da shi, ko ya zauna cikin yara, ko ya zauna cikin mata, ko ya zauna cikin iyali.
Ta kai ga matansu sai dai su rinka fita suna neman biyan bukatarsu ga wasu mazaje. Yanzu a matan aure waɗanda suka fi kowa zinace-zinace su ne matan manyan mutane. Yadda bincike yake nunawa a wannan zamanin, yadda iskar ta juya. Me yasa? Saboda ba su da lokacinsu, sai suke boyfriend. Boyfriend shine mace tana da mijinta, sai kuma ta yi wani saurayi a waje. Wannan na aure ne na fi sabilillahi suna haka, wancan kuma shine mijin na haƙiƙa.
Ana biyan dukiya can, ana biyan buƙata.
Ana biyan samun buƙatar dukiya a can, nan kuma ana samun buƙatar rayuwa. To wannan ba fitina ba ce?
Gaskiya.
Matar mutum, babban mutum, sai ga ta tafi yawon duniya, sai ta yi wata 3 ba ta nan, kuma wallahi bai damu ba. Wata 3 za ta yi tana yawace yawace, ta je can check up, daga nan ta ɗebi yara sun tafi can, lokacin makaranta ya an musu tiket sun dawo, ita ta tafi tana yawo. Wallahi malam, manyan matan mutane a ƙasar nan da yawa ba sa zama su kansu. Shi ya shiga duniya, ita ma ta shiga. Kina ina yau? Tana Ingila, ta ganin ta tafi America, ta tafi gidansu a Dubai, ta tafi kaza. Ba miji. Me take yi? Ba miji. Shi ma bai da lokacinta. Wani fa sai dai su haɗu a wasu a wata ƙasar, mu haɗu a can, to za mu haɗu a kaza, ni ma zan je daga nan na wuce zan tafi kaza. Haka ake rayuwa. Ya tara dukiya, yana da mulki, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, sauransu. Wani mutum ya taɓa gaya mun irin wannan, na yi wani karatu yake bani labari, ya ce bari in ƙara kare ka da abin da baka sani ba malam. Ya ce mu 'yan kasuwa ne, muna yawo a duniya muna neman arziki. Ya ce muna ganin irin wani abubuwan da kuke faɗa. Ya ce wata rana zan yi tafiya, mun haɗu a airport, a jirgi muka haɗu da wata yarinya, sai ta matso kusa da ni haka. Ƙasar da muka je ba ta jin yaran, ya ta ɗan tsaya ne ta ɗan yi abubuwa ta wuce. Ya ce malam, matar wani babban mutum ne, wani babban ɗan siyasa ne. Ita zikau, daga ita sai jakarta sai daloli ya taho da shi. Me ya faru? Kuɗi ne suka yi yawa da take ɗauke da shi aka kama ta a airport. Da haka ta gani ɗan uwanta ne baƙi, ta zo ta mun magana in taimaka mata. Ya ce malam, kuɗin hankalinka zai tashi. Da na tambaye ta na ce ke 'yar gidan waye ne? Ta ce ne. Kina da aure? Ta ce eh, tana da shi. Ina za ki je? Kawai ta fito yawon abu nan ne, ta fito za ta je ƙasashe ne da yawa za ta je. Ina mai gidanta? Wani ɗan siyasa ne yana can Najeriya, ana ta ihu akan abu na matar ya tura ta tafi yawon. Ya ce in taƙaice maka malam, da ina son yin ɓarna to da na yi ɓarna da matan nan. Dan sai da aka wayi gari wurin da za mu zauna wuri ɗaya ne, wane ne daga nan na gama ni na je tsince-tsince a kasuwa in ɗebi yan abin da zan samu na kasuwa in auna a kwantina in tafi. Ita kuma kawai zuwa ta kawai ta shiga ta yawo, ta je beach, ta je wurin da ake night club, ta je inda ake abubuwa, ta shiga ta sai gwalagwalai, ta sai abubuwa da sauransu. Da inda ta je kawai sai ta yi ta sai kaya, ta auna, ta auna kawai ta ba da adireshi a ɗora mata a kago kawai. Ya ce malam, yarinyar na akwai kuɗi a hannunta. Na ce ai ba kuɗinta ba ne, kuɗin al'umma ne. Inda noma ya yi ba zai bata wannan dalolin ba yi. Da kasuwa ya je kasa kaya ya ci riba ba zai haɗa wannan dalolin ya naɗe ya bata ya ce ta tafi yawon duniya ba. To kuɗi ne na bayan Allah, kuɗin talakawa, kuɗin Allah ya isa, wanda ba su da albarka, tunda ta aikin banza aka same su kuma ta hanyar banza za a ƙarar da su. Wani misali ɗaya ne na gaya muku. To ba su da lokacinsu. Allah, mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙar mu da Ubangijin da ya halicce mu, sai mu yi rayuwar ita kanta mai inganci. Amma in ba ka mutum wallahi zai ɓata lokacin sa yayi ya gama gaba ɗaya.
To wannan shine abin da manzon Allah ya ce tabbal lil zahabi tabbal lil fiddati, sau uku ya gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kwadaitar da a samu lisanin zakira, harshe mai yawan ambaton Allah da kuma zuciya mai gode wa Allah, da mata ta ƙwarai, zaujatan tu'inu ahadukum ala dinihi, ka auri matar da za ta taimake ka akan addininka, ka auri matar da za ta taimake ka akan addininka. Ya kawo hadisin Al-Hakam ibn Nafi' daga Shu'aib daga Abu Zinadi daga Abdurrahman Al-A'raj, ya ce Abu Huraira ya gaya masa, Allah ya yarda da shi, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakunu kanzu ahadikum yawm al-qiyamati shuja'an aqra. Duk wanda ya tara dukiya ya taskace ta baya bayar da zakka, to za Allah zai mayar masa da wannan dukiyar ta zama katon maciji baki, kumurcin maciji mai sanku mai kora a kan shi. Me yasa aka ce shuja aqra? Maciji in ya riƙa kan saman kansa yana yin wani fari-fari haka kamar kora-kora, wannan tsabar guba ce, guba ce take concentrating akan ta yadda ta haɗu ta haɗu kawai da ya sare ka kawai, tunda gubar tana kusa ba ta nesa kawai sai tsaya maka. Da kuma daɗewan shekarun shi wannan maciji, maciji ne da baya son, ba a son ganin shi, to shi ne Allah zai maida maka shi a matsayin dukiyar da ka tara tun daga kabari, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi. Wannan maciji zai zo yana saran mutum, yana saranka sara na tashi hankali, yana ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyarka, ni ne arzikinka da ka tara baka bayarwa. So wannan tsoratarwa ne ga wanda suke tara kuɗi, suke tara arziki, ba sa fitar da hakkin Allah. Zakka ɗin nan da kake gani ibada ne, kuma addini ne, kuma hakki ne Allah ya shimfiɗa dole a cire. Kuma ina shaida muku cewa duk mutumin da ya tara dukiya kuma baya cire hakkin Allah, baya ba da zakka, wannan dukiyar ba za ta taɓa yin albarka ba. Za ta iya yin yawa, za ta iya taruwa, zai iya tara kuɗin amma ba albarka. Zai wayi gari baya jin daɗin dukiyar, yana tara ta amma bai da kwanciyar hankali. Ka tara abu baka jin daɗi. Talaka da zai je ya miƙa kuɗinsa ya sayi awara ta 150 ya ci ya sha ruwan fiya wata na ₦5, wallahi sai ya fi ka jin daɗi. Wallahi za ka kwanta ba za ka iya yin bacci ba sai da allurai, amma ga dukiya Allah ya tara maka ta masifa, ba ka iya yin bacci. Bacci normal mutane suna kwanciya su yi bacci har su makara, amma kai Allah ya raba ka da wannan jin daɗin. Kana ta tunani da lissafi kurum, haka rayuwarka za ta ƙare. Ciwuka su zo su haɗu ma, ga dukiyar ga tarin cututtuka a tattare da kai.
Kuma ba za ka yi alheri ba.
Na biyu kuma ba za ka iya yin alheri da kuɗin ba. Ɗaya daga cikin illolin tara dukiya ba a ba da zakka ba. Duk wanda ya tara dukiyarsa to bai ba da hakkin dole na Allah ba ma zai iya bawa wani? Ba ga sunan ba suna cikin arzikin, ga dukiyar ana gani sun tara, amma na kusa da su suna cikin talauci. Wallahi a ƙasar nan mun san mutanen da malam ana faɗansu su ne masu kuɗi a ƙasar nan, amma mun san danginsu suna neman taimako.
‘Ya'yan su suna burin su mutu kai wani.
‘Ya'yansu suna burin su mutu don su ci dukiyar. Kaga mutum ya hamshaka da dukiya, ba a san adadin motoci, kayan kadarori, arziki, kuɗi, business wane ne da yake da shi ba, amma danginsa na kusa da shi na jini ba ba na nesa ba, suna cikin talauci, suna cikin buƙatar taimako. Kai kana ganin na dangin nasa na kusa da shi, in kai alaƙa da shi kai ma kanka za a ɗan jiƙa ka. To ashe shi kansa wato tsandauri ne, a bushe yake, yana buƙatar yayyafi. Yan uwantakansa da wannan mai kuɗin bai masa amfani ba, sai dai ka ji suna tsine masa albarka. Inuwar giginya na nesa kashaki, ba wanda ke cin kuɗinsu sai arna, sai kafirai, sai inyamurai, sai karuwai, sai mutanen banza. Ko a ta cutar su ba sani ba, tunda baka ba da na Allah ba ko In dai za ka yi harka a ƙasar nan, za ka yi kasuwanci, za ka yi business, za ka yi me, to wallahi wani sai ya cuce ka. Malam, in dukiyar ta yi yawa fa, mutum fa za a iya auna shi duk watan duniya a rinka janye masa naira miliyan 100 kaza, wallahi bai sani ba. Wallahi wani in ya iya seti ya seto ka yanda ka san indararo, in ya seto ka Allah, duk watan duniya sun gama setawa a cikin dukiyar taka da kake ganin naka ne, suna zabtarewa wannan miliyoyin kuɗin kawai, suna ƙasa ma suna rabawa. To kaga kai baka taimaki ƙanwar uwarka ba, baka taimaki dangin mahaifiyarka ba, baka taimaki danginka ba, kai baka taimaki abokananka da kuka taso tare ba, baka taimaki maƙotanka, baka taimaki mutanen garinka ba, baka taimaki al'ummarka, baka taimaki addininka ba, baka taimaki kaza ba. Wanda suke tare da kai din kana ganin kana tare da su, za su yi ta cutar ka kuma duk wayanka. Wannan kuma ku ɗauke shi a matsayin ka'ida, ko waye fa, ko ka taimaki Allah, ka taimaki addinin Allah, ka yi sadaka, ka taimaki mutane, Allah sai ya tsare maka dukiyar. In ko baka yi ba, ba kana ganin kai mai wayo bane, to cikin yaranka da suke kula maka, cikin yaranka da suke kula maka da arzikin naka, su ne za su zamanto suna wawura ta hanyar haram. Kaga kai ka shiga wuta, kuma kai wa sababin wani shi ma ya shiga wuta. Ba a bada zakka. Akwai kuma masu bada zakkan da yaudara, sai ya duba kawai in shekara ta yi ba zai wani lissafi ba, sai dan ware wani abu haka kawai, ba zai tsaya lissafi ba, sai dan ware wani abu, yan wasu ɗarurruka da ya zai iya yi, sai dan ware, sai ajiye su gefe. Shi kuma ajiyewa zai, duk wanda ya zo neman taimako wajensa sai ya ɗauka cikin kuɗin zakka ya bashi, saboda mugu ne shi. Ai babu mugunta da ta wuce wannan. In ya tare kuɗin, mai kwan ya je hakki ne na Allah fa ya ɗauka ya bawa mabukata, tunda Allah ya faɗi mutanen da za a ba su zakkan nan, shekara tana yi automatically wannan kuɗin ba naka bane, ka cire kawai ka bayar. Amma wallahi mutum sai ya ajiye kuɗin zakkarsa shekara guda ya ajiye su, in an zo neman taimako a wani masallaci, ko ana buƙatar taburma a wani guri, ko wani ya zo a matarsa ta haihu babu ragon suna, ko wani ya zo an ɗaure shi a kurkuku za a yi masa kaza, ko wani ya zo yana neman abincin da zai ci, sai rinka ɗan tsakura 50,000 sai bayar a rubuta, 60,000 sai bayar a rubuta, a cikin kuɗin zakka ne. Shekara guda zai yi yana rabawa. Kaga shi yanzu ya wayi gari baya cire ko kobo daga cikin uwar dukiyarsa yana yin taimako da ita. Malam, ka san akwai masu ciyar da iyayensu da biya wa iyayensu kuɗin aikin hajji da umara da kuɗin zakka? Uwarsa da ta haife shi ba zai iya cire kuɗin jarinsa, kuɗinsa, alherin da ya samu, riba da ya samu ya biya mata ba, sai ya ware a cikin kuɗin zakka ya biya wa hajiya, ya biya wa ƙanwar hajiya, ya biya wa kaza, duk da kuɗin zakka. Haza zulm, wannan zalunci ne. Dan uwarka ba za ta ci zakkarka ba. Duka wannan akwai. Wai wannan mai dan dama dama ne fa, wani ma baya ma bayarwa ma. Kwata kwata ma ya bayar ma baya bayarwa shi kwata kwata. Kawai Allah yayi duk abin da Allah ya ga dama yayi kenan, abin da yake so ya ce kenan. To Allah dai ya faɗa wanda suke taskance dukiya ba sa bayarwa, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. قال معاوية ما هذه فينا, wannan ba mu take ba, tana kanmu bane. Ai hadhihi al-aya fina nazalat, ba ta sauka ba akan mu ta sauka ba, illa fi ahli al-kitab, ta sauka ne akan wato na tsallake wani abu.
Ka haramta hadisin shi wannan hadisin.
Ok, yakunu kanzu ahadikum yawmal qiyamati shuja'an aqra. An gane ma'anar shuja'an aqra ko Allah yana nufin, annabi yana nufin duk dukiyar da aka tanade ta ba a bada zakka ba, to za ta zama masifa ga mutum, kuma wuta ne fa sakamakon mutum, wuta ne sakamakon mutum. Ka zo ka mutu a yi ta ƙasama dukiya. Kuma abin mamaki, wato kuɗin banza, kuɗin banza jama'a ba su taɓa yin abin kirki. Wallahi malam, akwai mutanen da suka mutu manyan mutane ne, ko kun sani, ba sai na faɗi sunan wane da wane ba, sun mutu sun bar dukiya ta fitar hankali.
Kadarori na tashin hankali. Bayan an raba gadansu wa magadansu, kuɗin ba su 'yan shekaru, sai ku ce wai ina kuɗaɗen da wane ya gada a wajen mahaifinsa? Babu wata alamar ci gaba da jin daɗi da kwanciyar hankali a tattare shi, nan da nan kuɗin suke lalacewa. Abin da nake nufi, duk wanda ya saci kuɗi ko ya tara kuɗi ta hanyar banza ya mutu ya bari, komai yawan wannan kuɗi, komai yawan wannan kuɗi, za a zo a rabe gadon su kansu magadan kuɗin ba zai musu amfani ba. A ido dai za a ce an raba, an raba motoci, an raba gidaje. A hankali za ga wani ya sayar da nasa ya bugar, wani ya karyar da nasa ya bugar, wani ya yi kaza. Shi yana can mai dukiyar ana masa azaba, kuma waɗanda ya bari suka gaji kuɗin, kuma kuɗin ba za su yi mai albarka a musu albarka ba.
Shi ne rashin albarkar dukiyar ne.
Shi ne dai fassara ta rashin albarkar dukiyar. Ku tsaya ku yi tunani da kyau, ka tuno wani wani aiko ubansa ya bar masa kuɗi, babban mutum ne ya saci kuɗin al'umma ko ya yi zalunci ko ya yi kaza, ai miliyoyi aka bar musu. Kuɗin ba su 'yan shekaru kaɗan, sai ku yi tunani wai ina wannan kuɗin. Malam, akwai mutanen da a ƙasar nan fa in ana ambatan masu kuɗi ana kiran sunansu, wallahi sun shiga layin masu kuɗi a dolen dole. Duka duka fa ba su fi shekara 30 40 da mutuwa ba, ba su kai ba. Na yanka muku da yawa, amma yanzu wallahi malam a cikin iyalansu akwai masu toya awara a bakin titi. A san awara ko sai na daɗa fassarawa? Suna gasa awara, suna soya awara a bakin titi su sayar su samu abin da za su ci. Ina dukiyar da ubansu ko mijinsu ya tara musu tana ina? Wanda da in an yi maganar dukiya da arziki a ƙasar nan su ne a gaba. To shine rashin albarkar dukiya. Ka tafi ka bar bayan ma bai amfani ba. Amma wallahi ɗan abu kaɗan na halal da za a tafi a bar ma, abu kaɗan na dukiyar halal da za a tafi a bar maka, sai ka ga ka ci moriyarsa, ka yi amfani da shi. Ina da maimaita wannan zance ne don saboda kowa wallahi ya ji tsoron Allah ya tara dukiyar halal. Idan kuma baka yadda ba, baka ji ba, ga ka ga duniyar, bismillah, a je a yi ta bugawa, a je a yi ta yi. Ko za ka shekara 100 kana cin dukiyar? Mu je malam.
Kana da shi ana da
Sai kawo hadisin Utaiba, shi ma irin wancan hadisin ne. Ya ce an Zaid ibn Wahab ya ce marartu ala Abi Zarrin bin Rabazati, na zo wucewa wajen Abi Zar Jundub ibn Junada a wani gari da ake ce da shi Arrabaza, wani guri ne kusa da Madina, shine Arrabaza. Sai na ce da shi ma anzalaka bi hadhihi al-ard, ya kai Abu Zar, me ya zaunar da kai a wannan gari na Arrabaza kusa da Madina? Ka baro garin Madina ka dawo wannan ƙauye ka zauna, ya kai Abu Zar. Ya ce kunna bishami, mun kasance a Sham. Fa qara'atu, sai na karanta wannan aya faɗin sa Allah ta'ala والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Har zuwa ƙarshen ayar. Aya tana magana akan ƙin bayar da hakkin Allah kamar da na yi bayani. Muawiya ibn Abi Sufyan lokacin da yake amir a Sham, yana sarki a Sham, sai ya ce wannan aya ai ta sauka ne akan ahlul kitab, saboda lura da siyakin yadda aya ta zo, ta sauka ne akan ahbar da ruhban waɗanda ba sa bayar da zakka a wancan lokaci. Sai Abu Zar Ghifari sai ya ce inna halafina wa fihim. Shi Abu Zar Ghifari ya ce ya amir, magana ta gaskiya wannan ayar tana kan mu tana kan su, ba wai iyakan Ahlul kitabi ba ne ba. Kenan nazarin ila umumil aya kenan, in an lura da saƙon aya cewa gamammiyar aya ne ba akan Ahlul kitabi ba ne ba, in ji Abu Zar. Kenan yayi wa Muawiya gyara.
Ya yi wa Muawiya gyara. A wata riwaya, kamar yadda a cikin kitabun zaka, Abu Dharr al-Ghifari ya ce wannan jayayyan da muka yi tsakanin ni da Muawiya mun samu saɓani na fahimtar ayar, mun samu jayayya. Shine shi sai Muawiya ya rubuta zuwa ga Sayyidina Usman bin Affan a matsayinsa na shugaban ƙasa gaba ɗaya, halifa. Sai ya aika wa Usman yana cewa ga abin da Abu Dharr al-Ghifari ya zo yi mun, muna tare da shi a matsayinsa na sahabi babba, ni kuma a matsayina na shugaba na yi bayanin wannan aya, ya ce ayan nan ba haka take ba, ga abin da ya fahimta. Shi kenan sai Sayyidina Usman ya tura ya ce a ɗauko masa Abu Dharr al-Ghifari, ya ce ya dawo Madina. Ya ce sai na dawo Madina, mutane suka zo suka yi cincirindo a ce ga Abu Dharr al-Ghifari ya dawo Madina. Ya ce kamar ba su taɓa ganina ba. Na maimaita wa Sayyidina Usman abin da ya faru tsakanina da Muawiya. Sai shi Usman a siyasarsa ta mulki sai ce ato tunda fahimtar ka ce kuma shi wannan mai mulki ne, ina ganin ya kamata ka nisance shi kawai, ka rabu da wurin da yake. Wannan shine siyasar idan mutum yana tare da mai mulki, idan bai fahimce shi ba, kai kana da matsayi ko kai kana da girma, kuma mai mulkin wataƙila ya yi kuskure ko ya wani abu, yayin da kake masa gyara yana ganin kamar kana shiga masa mulkinsa ne, to sai ka nisanci inda yake. Wannan shine hikimar da ta sa kake ganin wasu ba sa buɗe baki su yi magana wa wani mai mulki saboda ya yi wani abu na kuskure, sai su ja gefe su ƙyale shi.
Ga hadisi na cikakke.
Na'am?
Ga hadisi na ma cikakke.
Ok, ya kawo shi cikakke ko?
Ya kawo cikakke. Qultu lahu azma rashidun walladhina yakun hazwa ƙarshe har waqtalafa fi ma fi.
Ok, eh, to na gane, na gane. Nuskar ka ba, wace nuska ce wannan?
A ba wannan ba hadisin ba ne mun karanta shi.
Ai, ok, to na ji.
Eh, cikakken hadisi yake cewa faqtalaftu.
Ok, to na gane. Eh, muka samu saɓani haka, na gane. Da haka sai shi sai na Usman bin Affan sai ya ce to da ka nisance shi, ka bar garin Sham ɗin, wato ka koma wani guri, ka rabu da shi, shikenan.
Shine wakataba ila Usman shi Muawiya.
Shi ya rubuta zuwa ga
Yashkuni fakataba ilayya Usman an kadama madinata.
Da haka shawara ce ba shi sai na Usman, ba wai ya ce abun da Abu Zar ya faɗa ba daidai ba ne ba, amma kar an rinka samun conflicts, saɓani tsakanin mai mulki da malami, sai ce to ka nisance shi kawai, da ka bar inda yake. Ya ce shi ne dalilin da ya sa na koma garin Rabza na zauna gaba ɗaya ma. To wannan shi ne dalilin da ya sa aka ga Abu Dharr al-Ghifari ya bar zaman birni ya dawo ƙauye. Sannan shi Abu Dharr al-Ghifari cikin wasu bayanai da aka yi a ƙarƙashin wannan hadisin ko makamancinsa, shi fa yana da ra'ayin bai halatta mutum ya rinƙa kwana da naira ɗaya ba ma a jikinsa, a ciyar da dukiyan an samu a ciyar. Bai yadda ba a ce wani ya kwana da yunwa kai kuma ka kwana da kuɗi. Shi Abu Dharr bai yadda ba. Ya ce shi bai zai taɓa kwana da naira ɗaya a jikinsa alhali ɗan uwansa yana kwana da yunwa ba. Amma shi wannan ra'ayinsa ne, fahimtarsa ce. Shi yana ganin wannan, ba ni sunan shi, wannan ayar ta haɗa da har ta wanda yake da irin wannan ɗabi'a ɗin. To wannan yana nuna mana cewa kenan ashe a waɗanda suke ganin cewa in mai mulki ya yi laifi ko ya yi kuskure ba za a yi magana akan abin da ya ba, ba daidai ba ne. Me yasa Abu Dharr al-Ghifari ya yi wa Muawiya magana? Waɗanda suke ɗaukan gyara wa shugaba khuruj ne. In an ce khuruj an yi fito na fito da shi, ba haka ba ne. Ba inda za a yi mutum yana mulkin mutane, yana shugabantar mutane, kuma yana kuskure a zuba ido a ƙyale shi, ba za a isan masa da saƙon Allah na gyara ba. Sai dai kawai A yi amfani da uslubi mai kyau, tunda shugaba ne a gaya masa, amma babu dalilin da za a yi shiru a bashi yana murƙusan mutane, yana zaluntar mutane, yana cutar da mutane, kuma a yi shiru a ƙyale shi, kowa ya shi kuwa. So ba laifi ba ne shari'a dan an isan masa da saƙo, an gaya masa cewa abin da ya ba daidai ba ne ta hanyar da ta dace a shari'a. So wannan shine saƙon da za mu faɗa a cikin wannan babubuka guda biyu. Shi ma wannan ayar ta gaba, yau mai wa alaiha fi nar jahannam, da iri ɗaya ne, cikatan ayan ne. Ranar ana gaya mana nau'in wato azabar da za a yi wa mutane, wato za a yi ta zuba wa mutum ruwan zafi ana ƙone shi a ranar tashin alƙiyama a cikin wutar jahannama, saboda dalilin ba ni sunan shi dukiyar da ya taskace. An keɓance fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, za a ƙone musu fuskokinsu, a ƙone musu ɓangarorinsu, a ƙone musu gadon baya, a yi ta zuba musu ruwan ƙarfe da dalma, saboda ƙonewar da wuta za ta ƙona ka da bambanci da ƙonewar da za a zuba ruwan ƙarfe a zuba ma, ya fi tasiri, ya fi illata jikin mutum. Me yasa aka ware waɗannan fuskoki ko waɗannan gaɓoɓi da ambato? Saboda hadhihi al'adha, waɗannan gaɓɓai suke ɗauke da ƙwaƙwalwa, suke ɗauke da zuciya, suke ɗauke da hanta ko huhu. Kuma dukiyar mutum in ya samu dukiya, ai wannan abubuwan duk su suke cin a gangan jikin mutum, suna cikin abubuwan da suke moriyar dukiyarsa. Allah zai ce da su, hadha ma kazantum li anfusikum, ga abin da kuka tanada wa kanku, kun tara dukiya kun ki ku ba da zakka, fadhuqu ma kuntum taknizuna, ku je ku ɗanɗani azabar abin da kuka sance kuna taskacewa. Sai kan hadisin Ahmad ibn Shabib, mu je shine na ƙarshe. Hadisin Ahmad ibn Shabib.
قال حدثنا أحمد بن شبيب بن سعيد قال حدثنا أبي قال حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب عن خالد بن أسلم قال خرجنا مع عبد الله بن عمر فقال هذا قبل أن تنزل الزكاة، فلما أنزلت جعلها الله طهورا للأموال.
Yace wannan ayar ta sauka a riwayar wane ne? Daga Yunus ko Ibn Yazid al-Aili, daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Khalid ibn Aslam, dan uwan Zaid bin Aslam kenan, Maula Umar bin Khattab. Mun fita tare da Abdullahi Ibn Umar. A wata riwaya ya ce wani mutumin ƙauye ya ce wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi, ya gaya masa wannan ayar, sai ce wannan ai kafin a saukar da zakka ne, a lokacin iskanati sadaqatu fardan. Ita wannan ayar kafin a saukar da zakka, saboda da kafin zakka sadaka kuma farilla ne, ma'ana sadaka ce a matsayin farilla. Sai ce yayin da Allah ya saukar da ayar zakka kuma sai Allah ya sanya ita zakka din ta zama mai tsarkake dukiya. Idan mutum ya ba da zakka to sai ta zama mai tace masa dukiyarsa, tana tsarkake masa dukiya. To idan har a ce a lokacin da sadaka take wajibi ne dole aka faɗi wannan ayar ga azabar da za a yi wa mutum, to min babi aula kuma zakka ai in ka riƙe baka bayar ba, shi ma Allah zai maka azaba, kuma ga kuma asara da kuma rashin albarkar dukiya. Wannan shine dalilin ita zakka duhratan lil amwal. Allah ba mu ikon cirewa idan ya hore mana, ya raba mu da yi wa Allah rowa, ya raba mu da yi wa kanmu rowa. Gobe insha Allah za mu tashi inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Wa bihadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.